Akwai abin da kusan shekara na 17 ina ba da taimako akan abin da ya shafi harkar sihiri da aljanu. Ba zan iya gaya muku adadin aljanun da na musuluntar ba. Na musuluntar da aljanu bila adadin waɗanda suke fitowa daga cikin bil'adamamiya. A ka'idar ruƙiyya, raba iska, raba mutum da iska ko da sihiri, idan ka samu akwai aljani, wajibi ne in ba musulmi ba ne sai ka tambaye shi addininsa. In ba musulmi ba ne, a ka'ida na wannan ilimi, a'arid alaihi Islama, ka bijiro masa da musulunci. To na musuluntar da aljanu ba zan iya irga muku adadi ba. Maulana Shehu Dahiru Bauchi, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa ya ce aljanu biliyoyi sun shiga ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani, wasu suna ƙaryatawa, wasu suna inkari. To gani ni, wallahi azim ba zan irga maka adadin aljanu da na musuluntar a jikin ɗan adam ba. Kuma duk wanda yake da wannan ilimin ya san wannan abin yana yiwuwa. To abin da ya bani mamaki a tsawon shekarun nan da nake wannan aikin, ban taɓa ganin abin da ya bani al'ajabi ba irin jiya. Domin jiya wata mata ta zo wajena, an zo da ita wajena, aljanin da ya shiga jikinta shaiɗan ne. Shaiɗan wannan da ka sani, shaiɗan. Domin na yi mai tambayoyi, tambayoyin da lallai ilalla in ba malami, malamin ma gogagge a cikin ilimi ba, wallahi azim babu wanda zai iya bani wannan amsa. Kuma na mai tambayoyi, ya bani amsa yadda ya kamata a jikin ɗan adam. Wanda abin da yasa ban yi rikodin na zo muku da yadda muka yi da shi ba, saboda lallai shaiɗan shaiɗan ne, lallai shaiɗan mugun bawa ne. Wallahi idan kun ji irin zagin da yake ma Allah, ban taɓa jin wani irin zagi a irin wannan a duniya ba. Idan kun ji irin maganganun da shaiɗan yake ma Allah, wallahi ban taɓa jin irin wannan maganganun a duniya ba. To da wannan ne yasa na ƙara samun natsuwa da tabbaci babu yadda za a yi irin wannan abin ya fito daga bakin wannan aljanin in ba shaiɗan ba ne. Daman Allah ya gaya mana shi shaiɗan kana minal jinni, asalin shaiɗan aljani ne. Fa fasaka an amrin rabbihi, sai kafirce ma al'amarin Ubangiji. Sai Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya halakar da shaiɗan aljanu, sai ya mai da shi cikin mala'iku ya zauna. To saboda haka lallai ilalla wannan cibiya za ta rinka zuwa muku da abubuwan da zai amfane ku, yadda ake sihiri da alamomin sihiri da kuma yadda ake warware sihiri. Saboda haka duk mai neman ƙarin bayani zai iya neman mu a wannan namba da kuke ganin ta a ƙarƙashin karatunmu ko kuma a saman YouTube. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.